Ƙasar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla dai ya dai nuna takaicinsa da kuma matuƙar shiga cikin gagarumin damuwa akan kashe masa mai gida wato Halilu Sububu da kuma kashe wato nanan damar nasa Baleri da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi, wanda hakan ne dai ya jefa kasuwar kuma ɗan bindigan cikin tashin hankali da kuma sanin inda zai sa kansa, domin dai ya fara tunanin cewa tabbas kwanakin nasa sun fara zuwa ƙarshe. Kuma kazalika dai masu sauraro za dai ƙara sauraron shin wa ma ne asalin Sububu, shin waye ne ma asalin Halilu Sububu Buzu? Duk dai muna ɗauke da cikakkun rahoton irin yadda tun lokacin da ya fara ta'addanci, wanda tun a shekara ta 2011 ya fara yin wasu ta'addanci tun daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma safaran wasu muggan makamai. Haka kuma zalika ne wanda tun yana ƙaramin yaro muka samu bayanai akan cewa tun yana yaro ma ya ƙware a gurin satan kaji da kuma ƙoyayen kaji da kuma satan dabbobin al'umma. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, irin yadda Halilu Sububu ya zama rikakken gagararren ɗan ta'adda da kuma irin abubuwa da dama da ke safaran su da kuma irin yadda ya koyar da su kasuwar goma ɗan bindiga su Bello Turji da kuma sauran yaransa. Duk dai muna ɗauke da cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai nasarar da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan banga suka samu wurin sheƙe ƙasar kuma ɗan bindigan nan, kuma kazalika mai gida ga Bello Turji Kacalla wato Halilu Sububu da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka yi, hakan ya yi gagarumin matuƙar tayar da hankalin Turji shugaban 'yan bindiga da kuma wasu 'yan tayar da ƙayan baya a yankin jihar ta Zamfara da Sokoto da kuma yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Inda dai tabbas wata majiya mai ƙarfi dai ta bayyana kan cewa tabbas Bello Turji ya shiga gagarumin matuƙar damuwa, kuma kazalika ya kaɗu matuƙa, wanda hakan ne ma ya sa ya shiga cikin ɗimuwa ya sako bidiyo a ranar da aka kashe Halilu Sububu, inda dai aka ji yana wasu kalamai akan malamin addinin musuluncin nan wanda ya jima yana tona musu asiri. Aka ji yana wasu kalamai akan cewa in ya kai jarumi ne ya fito su yi gaba da gaba, kamar da Turjin yake bayani, wanda kuma daga ƙarshen bidiyon aka ji Turjin yana neman tuba ga al'umma akan cewa duk mutanen da suke tunanin cewa ya musu ba daidai ba, to yana neman tuba daga al'ummar duniya baki ɗaya, kamar yadda dai Turjin daidai ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyo. Wasu dai al'ummar garin Shinkafi sun bayyana kan cewa tabbas kashe Halilu Sububu ya yi gagarumin matuƙar tayar da hankalin ƙasar goma dan bindiga wato Bello Turji Kacalla, wanda dai a halin da ake ciki dai Turji Kacalla dai ya shiga cikin gagarumin ɗimuwa da kuma tashin hankali, domin fa yana tunanin cewa tabbas shi ma dai kwanansa zai iya karewa saboda irin yadda ya tsorata, domin shi ma bai taɓa tunanin za a iya kashe wato Halilu Sububu ba. Shin wane ne ma Halilu Sububu? Hamshakin attajirin dan bindiga wato Halilu Sububu da ke da alaƙa mai zurfi da masu jihadi na yankin Sahel ya wuce a kirasa da ɗan bindiga arewa maso yammacin Najeriya. Mulkinsa na ta'addanci ya zo ƙarshe da yammacin ranar Alhamis bayan da jami'an tsaron sojoji da 'yan banga suka kashe shi a wani artabu da ƙungiyarsa ta yi a jihar ta Zamfara. Tsokacin da gidan jaridar Premium Times ta nuna, kamar yadda Gido 24 TV muke karantowa, ta nuna cewa Halilu Sububu, ko kuma mu ce Buzu, na daga cikin 'yan bindiga na farko-farko da suka ɗauki makami tun a shekara ta 2011 a ƙasar ta Najeriya. An ce Sububu ya ɗauki bindiga ne domin yaƙar hararen ƙin jini da ya yi ikirarin wasu a Zamfara na kaiwa Fulani a jihar. Ya horar da wasu fitattun 'yan ta'adda da suka hada da Shehu Raƙib, fitaccen ɗan ta'adda kuma mai safaran makamai da ya addabar al'ummar yankin jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto. Ana zargin Sububu ne ya shirya sace ɗaliban kwalejin aikin gona da kimiyyar dabbobi ta Zamfara da ke Bakura da wasu mutane 80 a ƙauyen Gora da ke Maradin ta jihar ta Zamfara. Ya kuma shiga cikin 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da ɗalibai sama da mutum 130 a Kuriga da ke jihar ta Kaduna. Wani shugaban 'yan bindiga Yalo Jambros ne ya yi garkuwa da ɗaliban, amma saboda bai ƙware a harkar ba sai ya ba Dogo Gide kwangilar yakar jami'an soji da ke bibiyar tawagar tasa. An ce shi Jambros ya kuma kai wasu daga cikin ɗaliban zuwa sansanin Sububu da ke jejin Bawar Daji a ƙaramar hukumar Anka da ke jihar ta Zamfara. Kuma kazalika dai Halilu Sububu ne dai shine dai ya kitsa Sace wato sarkin na a Gobir, wanda da yaransa ne dai suka yi awon gaba da sarkin na Gobir, wanda kuma daga bisani su ne dai suka hallaka sarkin na Gobir. A daidai lokacin da Halilu Sububun ya buƙaci gwamnatin jihar Sokoto da ta sako musu wasu manya-manyan yaransa da gwamnatin jihar da DSS suka kama a filin saukan jiragen sama na jihar Sokoto. Halilu Sububu da ya ce cewa ba za su taɓa sakin sarkin na Gobir ba har sai an yi musanye, wanda kuma daga ƙarshe aka yi jinkirin wannan musanyen har suka kashe sarkin na Gobir. An rawaito cewa Halilu Sububu na ɗaya daga cikin 'yan ta'adda mafiya arziki a arewacin Najeriya. Ya kasance babban mai safaran makamai kuma mai horar da amfani da makamai. Wato Halilu Sububu da cikin 'yan ta'addan da suke arewacin ƙasar ta Najeriya babu wanda ya kai shi kuɗi, domin dai shi fa ya ƙware ne sosai a gurin harkar ta'addanci a arewacin ƙasar ta Najeriya. A rawaito cewa Sububu na ɗaya daga cikin 'yan ta'adda wanda suka fi kowane arziki. Haka zalika Shehu Rikab mataimakinsa yana da dangantaka mai ƙarfi da ƙungiyoyin 'yan tawaye a Mali da Chadi da Libya, wanda ya taimaka wa Sububu a sana'arsa ta safarar muggan makamai ga irin wayannan ƙasashe na yankin yammacin Afirka. Amma ana kyautar zaton cewa harƙallan makamai da Sububu da bazu zuwa wasu ƙasashe da suka hada da Burkina Faso, Morocco, Algeria, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Senegal. Duk dai wannan yankuna Sububu dai yana iya safarar muggan makamansa a wayannan wurare. Baya ga sana'arsa ta safarar makamai, Sububu da 'yan ƙungiyarsa sun kuma kai hare-hare a sansanin soji da al'ummomin arewa, inda suka sace mutane da dama da kuma kame shanukan al'umma. Wani bincike da gudanar ya tabbatar da cewa 'yan fashi irin su Sububu na da alaƙa da ƙungiyoyin jihadi masu magana da harshen Faransanci a yankin na Sahel. Sububu ya kuma shiga harkar haƙar zinari da tilastawa mazauna Bagega da sauran garuruwan da ke kewaye da dajin Sumke a Anka da Zamfara yin aikin haƙar. Duk waɗannan safarar makamai, haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kuma harkar garkuwa da mutane sun sa Sububu ya tara haramtacciyar dukiya fiye da tunanin masu sauraro. Don fa tabbas Halilu Sububu irin waɗannan aikin da yake ya tara dukiya fiye da tunanin masu tunani a irin wannan harkar ta'addancin da yake yi. Majiyoyi cikin gida da ke da masaniya kan motsin Sububu a ranar 13 ga Satumba sun tabbatar da cewa an kashe shi tare da wasu mayakansa hanyar mayanci zuwa Anka. Yahuza Getso, ƙwararre kan harkokin tsaro da ke nazarin ayyukan 'yan bindiga da yadda suke aiki a yankin arewa maso yammacin Najeriya, ya yi ƙarin bayani kan lamarin. Ya ce an kashe shi ne a ranar Alhamis yayin da yake dawowa daga Fakai domin ganawa da Bello Turji. Ana kyautar zaton ɗan bindiga Sa'idu a bayan ruwa ne ya kai kwarmatansa. Sa'idu na fargabar Sububu zai ƙwace wuraren haƙar ma'adanar na Maru, musamman a Jabaga da Kuzawa. Wannan ta sa ya sanar da jami'an tsaro inda yake aka kashe shi. Wato dai a taƙaice dai gagararren ɗan bindiga Sa'idu shine dai ya ba wa jami'an tsaro bayanan sirri akan cewa gafa Halilu Sububu zai kai wa kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji ziyara, wanda dai a daidai nan ne dai jami'an tsaro suka samu nasarar kashe shi. Ba Sububu ne da ɗan ta'adda na farko da aka kashe a fafata wadda aka yi da sojojin Najeriya ko kuma ƙungiyoyin da ke gaba da juna ba. Ya shiga rukunin wasu 'yan ta'addan da aka kashe kamar su Kacalla Ali, Sani Dangote, Damina, Baleri da Modi Modi da dai sauransu. Duk da haka, mutuwarsa za ta iya rage yawan ta'addanci a yankunan arewa, saboda shine babban mai safarar makamai ga ƙungiyoyin ta'addanci masu tasowa a arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma kuma masana sun damu cewa ƙungiyarsa za ta iya sake addabar arewa idan har ba a kawar da manyan kwamandojin nasa ba irin su Bello Turji Kacalla. Masana harkokin tsaro sun kuma buƙaci gwamnati da ta tsaurara matakan tsaro a kewayen iyakokin Najeriya domin daƙile kwararowar ƙungiyar 'yan bindiga daga ƙasashen na Sahel. Wanda dai aka bayyana cewa tabbas ya zama wa jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya wajibi da su ƙara ƙarfafa bincike da kuma kazalika ƙara ƙarfafa tsaro akan iyakokin ƙasar ta Najeriya, domin tabbas wasu 'yan ta'addan za su iya shigowa daga yankin na Sahel zuwa Najeriya domin ganin sun ɗauki fansan kashe musu mai gida da aka yi, wato Halilu Sububu. Tabbas za su iya ganin sun ɗauki fansa, shi sa da ake so da a ƙara ƙarfafa matakan tsaro a wannan yankuna na Sahel. Kuma kazalika ke kira ga sojojin Niger da na Mali da na Burkina Faso da na Cote d'Ivoire da Algeria da dai sauran wasu ƙasashe na yankin yammacin Afirka da su ci gaba da ƙara inganta tsaronsu domin kwararowar 'yan ta'adda akan kashe musu Halilu Sububu. A halin da ake ciki dai, jama'a da dama ne suke ci gaba da nuna farin ciki da kuma jin daɗin kashe wannan ƙasar gumin da aka.